Shin kina da kamfani ko kana da kamfani ko kuna shirin kafa kamfani? A wannan bidiyon zan yi bayani akan wasu dokoki da wanda yake so ya kafa kamfani ko yake yin business ya kamata ya bi wurin kafa kamfani. Sunana Haruna Raulat Usman. Akwai dokoki da ya kamata wanda yake so ya kafa kamfani ko ya kafa kamfani ya kamata ya bi, dokoki na shari'a. Na farko shine mutum in zai kafa kamfani ya je ya rajistan kamfanin shi da Corporate Affairs Commission. Su wa'innan Corporate Affairs Commission su ne body da suke da alhakin rajistan businesses, kamfanoni da businesses a Nigeria. Na biyu, akwai haraji. Kowane business akwai kalan harajin da ya kamata ya riƙa bayarwa. Mutum ya san wa'innan kalan harajin, that's tax kenan, kuma ya complying, ya riƙa biyan wa'innan tax ɗin. Na uku, akwai dokoki na ɗaukan ma'aikata, shine labor laws. Ka san wa'innan dokokin, ka san me doka ya ce wurin ɗaukan ma'aikata da kuma haƙƙoƙi da ma'aikata suke da shi a kanka. Na huɗu, akwai intellectual property protection. Akwai doka na kariya na basiru. Kamar basiranka, akwai doka da take kare maka basirunka. Kamar in mutum yana wallafa littafi ne, akwai doka da take kare ka daga wa'inda za su buga littafinka ba da saninka ba da dai sauransu. Sai akwai data privacy protection, shine doka na kare bayanai na sirri. Kaman in kana yin business ɗin da kake ɗaukan data ko bayanai na mutane, kaman sunayensu, lambobinsu da dai sauransu, da bai kamata kuma ka yi sharing da wasu ba, ba tare da saninsu ba. Akwai doka, data protection law, da yake guiding wa'innan abubuwan. To ya kamata mutum ya san irin wa'innan abubuwan. Sai kuma akwai industry specific compliance. Akwai wasu kalan kasuwanci da mutum yana yi, ya kamata yana da wasu certificates da aka yardan mai yayi wannan business ɗin. Kamar in mutum yana harkar abinci, mun san sai mutum ya je NAFDAC sun zo sun duba inda yake business, sun ba shi NAFDAC registration number, yana da dai yardansu akan su yi wannan kasuwancin. To insha Allah a videos ɗina masu zuwa zan yi explaining wa'innan abubuwan daki-daki yanda za a gane. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mun like, ku yi comment, ku yi sharing. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.